Assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shafinmu na labaranmu na yau da kullum. Idan ba ku manta ba, a satin da ya gabata ne wata bidiyo ke yawo a social media ta labarin Seaman Abbas da matarsa. To daga bisani dai hedikwatar Najeriya ta mai da martani. Ku biyo mu domin jin yadda ta kaya. Hedikwatar tsaron Najeriya ta yi sharhi akan wani bidiyo da ke yawo na zargin tsare wani sojan ruwa mai suna Seaman Abbas Haruna tsawon shekara 6. A wata sanarwa mai sa hannun kakakinta, Brigadier Janar Tukur Gusau, ta yi bayanin cewa suna baiwa al'ummar Najeriya tabbacin cewa rundunar tsaron Najeriya a shirye take don samar da adalci da daidaito bisa dokokin ƙasa. Sannan ta ƙara da cewa shari'a a kotun soji duk da dai yana ɗaukar lokaci, amma tana tabbatar da adalci kamar yadda tsarin aikin soja ya tanada. Har ila yau, muna ɗauke daga wani labari daga jihar Borno, inda ambaliyar ruwa ta haddasa wata matsala a gidan gyaran hali. Rahotanni sun bayyana cewa mutane 281 da ke tsare a gidan gyaran hali na Borno sun ɓace bayan wata gagarumar ambaliyar ruwa da ta mamaye yankin. Hukumar kula da gidajen gyaran hali NCOS ta tabbatar da wannan lamari, inda ta ce ruwan saman da aka yi na tsawon lokaci ya haifar da ambaliya mai tsanani wadda ta shafi gidan gyaran halin. A wata sanarwa mai sa hannun kakakinta, Brigadier Janar Tukur Gusau, ta yi bayanin cewa suna baiwa al'ummar Najeriya tabbacin cewa rundunar tsaron Najeriya a shirye take don samar da adalci da daidaito bisa dokokin ƙasa. Sannan ta ƙara da cewa shari'a a kotun soji duk da dai yana ɗaukar lokaci, amma tana tabbatar da adalci kamar yadda tsarin aikin soja ya tanada. Wannan shine hali mai tsanani da al'ummar Borno ke ciki a halin yanzu, inda fursunoni 281 suka ɓace sakamakon ambaliya. Za mu ci gaba da kawo muku ƙarin bayanai yayin da ake samun sabbin rahotanni game da wannan al'amari. Ku kasance tare da mu a labaranmu na yau da kullum don samun sabbin labarai. Mun gode da kasancewa tare da mu. Kada ku manta, ku danna subscribe da ƙararrawa. Mun gode.